Mijina Sirrina, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da marar suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijina Sirrina, littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dakata ne dai inda duk lokacin da suka yi tafiyar sai dai Nadiyan ta tafi gida, idan ya dawo sai ta dawo nan za ta zai ta bata haƙuri. Haka take zaune zaman haƙuri tun tana ganin sauƙin abun har abun ya zama na babba, domin yanzu sun kai matsayin da Kabir ko abinci baya ci. A littafin da ya gabata ma saurare a littafin a wurin muka dakata, yanzu sai mu wuce ba tare da bata lokaci ba. Baya zuwa ɗakin ta, baya kula ta, ko da yaushe Allah take kaiwa kukanta, tunda a da duk da masifar Asabe Kabir yana kwana a ɗakin ta sannan yana cin abincinta, domin Nadiya mace ce mai tsafta, amma yanzu gaba ɗaya ma ya sauya. Ita kanta Nadiya jin zaman gidan take yi ya ishe ta kamar tana kan ƙaya. Burinta kawai shine ta bar gidan nan. Ta kira mama take faɗa mata kamar ko da yaushe nasiha maman ta yi mata, ta ba ta haƙuri, ta ce ta ci gaba da addu'a. Haka ta hakura ta zauna, amma rayuwar babu daɗi a tattare da ita. Faɗa kuwa tsakaninta da Asabe kullum ne, sai dai idan ba za ta fito waje ba. Yau ma daga fitowarta za ta je kitso, Asabe ta fara zaginta akan wai kawai dan jiya ya Kabir ya siya musu lemu da ruwa dukkaninsu, wai akan me zai siyo wa Nadiya. Zagi sosai Asabe ke yi wa Nadiya, dama Nadiya ta gama gajiyan nan ta fara ramawa. Asabe ta zo ta kama ta da kokowa wai za ta dake ta, ita ma ta rama. Tuni suka kaure da faɗa, Nadiya ta jefar da ita ta ruwan cikinta tana duka. A haka Kabir ya zo iske su nan ya janye Nadiya. Ɗakinta ta koma, ita kuma Asabe ta ci gaba da zage-zage. Daga ƙarshe ta koma ɗaki ita da Kabir. Nadiya bata san me Asabe ta faɗa wa Kabir ba, kawai tana zaune a ɗaki sai ganin sa ta ya shigo nan ya juya mata baya ya miƙa mata takarda. Nadiya, na sake ki sake biyu. Wata mummunar faduwar gaba ce ta dirarwa Nadiya duk da ta gama gajiya da zaman gidansa, sannan yanzu ta tsane shi ba ta san shi, amma sai da hankalinta ya tashi. Juyawa ya yi ya fita, ita kuma ta haɗa kayanta tana kuka, ta ja yaranta suka bar gidan suka nufi gidan mahaifinta. Da kuka Nadiya ta je gidansu mama, mama na ganinta ta tashi a gigice domin ta san ba lafiya ba, ta ce cikin kuka mai ban tausayi Nadiya ta miƙa wa mama takardar sakin da Kabir ya yi mata. Mama na karantawa ta fara hawaye, daga mama har Nadiya kuka suke, babu mai rarrashin wani. Sai da suka yi kuka mai isar su sannan mama ta goge wa hawayenta ta ce babu komai Nadiya, ki haƙuri kin ji, ki ɗauka duk abin da ya faru da ke ƙaddara ce, sannan jarabawa ce daga Allah, kuma insha Allah za ki farin ciki a nan gaba. Insha Allah za ki samu ribar haƙurin da kika yi, Allah na sane. Ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji. Tashi mama ta yi ta je ta dama wa Nadiya kunun gyaɗa mai zafi ta kawo mata, amma ko kaɗan Nadiya ta kasa shan kunun dukkansa. A haka Abba ya dawo ya iske su, shi kanshi ya yi mamakin sakin da Kabir ya yi wa Nadiya lokaci guda don kawai sun yi faɗa da Asabe. Waya Abba yi wa Abban Kabir ya sanar da shi abin da yake faruwa. Ran nan Abba ya ran shi ya ɓaci. Babu shiri ya taho zuwa gidan su Nadiya, faɗa yake sosai, daga ƙarshe ma ya ce ko da Kabir ya dawo bikon Nadiya to kar a kuskura a saurare shi, sannan tun da Kabir ya haka to babu ruwan shi da shi, ya fita daga sabgarsa. Haka suka gama jajantawa juna, Abban Kabir ya tafi ya je sanarwa da maman abin da yake faruwa. Iya tashin hankali ita ma mama ta shiga, ranta duk ya biya ɓaci akan wannan maganar. Ita kuwa Asabe dan ma kar Kabir ya ce zai dawo da Nadiya sai ta biya musu kuɗin jirgi suka bar ƙasar. Tsabar damuwar da Nadiya ta shiga sai da ta yi kwana 7 ba ta bacci. Mama ko da yaushe cikin yi mata nasiha take, haka ma kamar kozin ɗinta lokacin da ta faɗa masa cewar ya Kabir ya sake ta takanas ya zo har gida ya yi mata nasiha akan ta ɗauki ƙaddara sannan ta manta da batun wai Kabir. Da taimakon Allah da taimakon addu'ar iyayenta ta samu ta fara rubutawa, ta fara rabuwa da damuwa da ɓacin rai da ke damunta. Dangana ta fara yi, ta ɗauki ƙaddara domin ta san komai ya samu bawa daga ubangijinsa ne. Cikin 'yan satattuka ta fara mantawa da Kabir, babu laifi ta fara murmurewa. Nan ta ɗan yi kyau ta yi fari domin yanzu ta rage yawan tunani a kullum. Kabir kuwa shi da Asabe sai dai suka yi sati 5 a ƙasar ta Holland sannan suka dawo Najeriya. Lokacin da suka dawo ya je gidan su mama ya ta yi kamar za ta dake shi saboda tsananin ɓacin ran da abin da ya yi ta nuna masa. Nan ya yi ta bata haƙuri amma bata ma saurare shi ba, bare ma kuma Abba wanda dama shi ya daɗe ma da zare hannunsa daga al'amuran Kabir. Cikin lokaci ƙanƙani bikin Fati ƙanwar Kabir ya taso, nan su Nadiya suka je ita da mama aka yi komai da su. Ba su nuna komai ba, nan Kabir ya rinka bin Nadiya da kallo domin ba ƙaramin kyau ta yi ba. Hankalin Asabe ne ya tashi da ta ji yana ta ambatan Nadiya, nan ta san yadda ta yi ta zuge shi Ya rubuta wa Nadiya cikon saki na uku domin ba ta son ya dawo da ita. Yaro ya tura ya kira masa Nadiya, nan ta fito. Ganin shine yasa ta niyyar komawa, amma sai ta daure ta je. Envelope ya miƙa mata ta karɓa, ya ja motar sa yayi tafiyarsa. Duk a tunaninta wani abu ne ko kuma takardar ba da haƙuri ce, amma ko da ta buɗe sai ta ga cikon saki ɗaya ne da ya rage a tsakanin su. Nan ta fashe da kuka. Bata nuna wa kowa ba, hatta mama, sai da suka koma gida sannan ta bata takardar ta gani. Ita ma mama da Abba ya dawo ta kai masa. Nasiha sosai mama da Abba suka haɗu suka yi mata cewar ta yi haƙuri ta ɗauki ƙaddara, insha Allah ba za ta shiga halin ƙaƙani-ƙayi a rayuwa ba. Kiran Abban Kabir Abban Nadiya ya faɗa masa yanzu babu aure tsakanin Kabir da Nadiya. Baƙin ciki iya baƙin ciki Abban Kabir ya shiga, amma abu babu yanda ya iya, tunda dan yanzu ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba. Nadiya ta shiga damuwa sosai, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata, amma kuma da yake tana yin addu'a sai ta samu natsuwa a cikin zuciyarta. Ta tattara Kabir, duk wani ɓacin ran da ya kunsa mata da tunaninsa ta yi watsi da su. Tunda ta cire damuwa a ranta, ta yi kyau, ta yi kiba, ta yi fari, ta rungumi yaranta. Ko da yaushe tana cikin ƙannenta suna hiransu, domin yanzu kowa ya girma. Amir har ya yi kandi zai shiga jami'a, ita kuma Amira tana SS3, yayin da Walida da Husna su kuma suna SS1. Rayuwar gidansu dama tun fil azal rayuwa ce mai tsari da daɗi, kuma har yanzu ma a haka take. Shi yasa Nadiya ta kwantar da hankalinta, daga ita har yaranta sun yi kyau sosai. Wata 7 da mutuwar aurenta tana zaune a gida, da yamma Amir ya shigo yake ce mata ta yi bako, abokin Kabir. Gaisawa suka yi mata jajanta abin da ya faru, sannan ya ce shi idan za ta ba shi dama har yanzu yana son ta, zai aure ta, duk da ba wai wani jimawa ya da aure ba. Nan ita kuma Nadiya ta ce yayi haƙuri, ita wallahi ba yanzu za ta yi aure ba, za ta daɗe ba ta sake aure ba. Haka Musti ya haƙura ya tafi. Nadiya na shiga gida ta ba mama labarin yadda suka yi da Musti, sannan ta ƙara da cewa ni yanzu duk aure ya fita kaina, karatu ma zan koma, wallahi zan daɗe ban yi aure ba. To Allah ya zaɓa mana abin da shine fi alkhairi, in ji mama, domin ita yanzu ta yi wa zuciyarta alkawarin ba za ta sake takurawa Nadiya ta shiga rayuwar kunci ba. Ko sati ɗaya ba a yi da zuwan Musti ba sai ga ya Kamal ya zo, cousin ɗin Nadiya, shi ma kuma wai yana son ta zai aure ta. Shi ma haƙuri ta bashi, ta ce ita yanzu ba aure za ta yi ba, karatu za ta koma. Ita Nadiya yanzu duk ta cire maza a cikin lissafinta, saboda gani take tun da ya Kabir ya yi mata budurci ya juya mata baya, babu wanda zai yi mata, ba wanda ba zai yi mata budurci a rayuwa ba, duk soyayyar da ya Kabir ya nuna mata, amma a banza. Kasancewar ya Kamal ya san irin halin da ta tsinci kanta yasa bai matsa mata ba, gashi kuma ta ce ita yanzu ita da auren zumunci har abada, ko yaranta ba za ta yi musu auren zumunci ba. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya, ko da yaushe zawarawa suna yi mata sallama, amma ta ƙi amincewa da koda ɗaya ne a cikin su. A haka har ta kwashe watanni kimanin 10 a gida. Ganin zawarawa suna yawan damun ta yasa ta yi wa Abba magana akan tana son za ta koma makaranta. Abba bai hana ta ba, hasali ma da kanshi ya samo mata fom ɗin KUT, wato KUT. Ta yi filling, aka yi submitting, nan ta zauna zaman jiran admission. KUT ne ko ina ne? Ni ma ban gane ba. Su Fadil kuwa da Fadila har Abba ya saka su a wata nursery school ba tare da ya faɗa wa Abban Kabir ba, domin a cewar shi, shi mai kula da yaran Kabir ne, ko da kuwa ba Nadiya ce ta haife su ba, tunda Kabir ɗansa ne. Cikin ikon Allah, lokacin da aka fitar da admission sai ga sunan Nadiya sun bata za ta karanci biology, kuma dama ita ce 'yar science class ce a secondary school. Nan Abba ya bata kuɗi ta shirya ita da Amir, ya kai ta ta yi registration, ta gama suka dawo. Sai kuma ta fara jinjina tafiyar da za ta yi zuwa Wudil ta bar gida, domin dole sai dai ta zauna a hostel, amma ta so a ce Amir ma a KUT ya samu admission da sun tafi tare, amma ina, shi a Northwest University ya nema kuma ya samu inda zai karanci law. Tun da ta ji an ce an fara lectures ta fara shirin tafiya. Kuɗi mai yawa Abba ya bata, ya ce ta je ta haɗa provision. Nan ta shiga kasuwa ta je ta sai abubuwan da suka kamata, saura kuma ta ce sai ta je Wudil don a can za ta saya, saboda kar abubuwa su yi mata yawa a mota. Babu ɓata lokaci Nadiya ta gama duk wani shirye-shiryen tafiya da za ta yi, komai wanda ta san za ta yi amfani da shi ta tanadi abunta. Ranar Lahadi ta yi sallama da gida bayan su mama da Abba sun zaunar da ita sun yi mata nasiha akan ta tsare mutuncinta, sannan ta san irin mutanen da za ta yi mu'amala da su. Ji ta yi kuma kamar ta fasa tafiyan makarantar saboda irin yadda ta ji zuciyarta ta karye lokacin da su Abba na yi mata nasiha. Sai da ta haɗa su Fadil ta rungume su tana jin ƙwalla a cikin idonta sannan ta fita, duk da cewa ta san yaranta za su samu kulawa a wurin mama, amma dole Za su yi missing ɗinta, musamman ma da ya Kabir ba zuwa gidansu yake ba, domin tun da suka rabu da shi bai ƙara zuwa ganin yaran ba. Misalin ƙarfe 3 na yamma ta isa makaranta, nan ta shigar da kayanta, ta je ta shirya kayanta, ta fita cikin gari ta yi provision. Saboda halin da ta tsinci kanta a baya, yanzu ta saka wa ranta cewar ba za ta yi aure ba har sai ta san wanda za ta aura, domin auren da ta yi a baya aure ne na kaddara wadda ta riga kaddara ta riga yi fata. Ko kaɗan bata ji daɗinsa ba, saboda ta yi aure ne ba tare ta san waye wanda za ta auren ba. Wannan dalilin ne yasa Nadiya ta ajiye maza a gefe, ta yi facing ɗin karatunta ta yanda za ta yi shiga ta gama successfully ba tare da wata damuwa ba, musamman ma da ta ga mama da Abba sun mara mata baya, suna bayan ta 100 bisa 1000. Tun da Nadiya ta zo makaranta ba ta da ƙawa ko guda ɗaya, ita kaɗai take al'amuranta. Wannan dalilin ne yasa da yawa suke yi mata kallo mai girman kai, ta har haɗa komai da komai, tana gadara tana da shi. Zuwan ta jami'a ya sa ta ta sake gogewa, ta waye, saboda tana ganin haɗaɗɗun 'yan mata, 'yan gayu masu class. Shi yasa ita ma yanzu ta zama mai class sosai, domin bata da matsalar kuɗi, ko nawa take so da zaran ta tambayi Abba zai tura mata. Haka shi ma ya Kamal ko da yaushe cikin yi mata hidima yake. Lokacin da ta yi wata ɗaya da tafiya, sai gashi ya je mata, ya kai mata haɗaɗɗun mayuka da sabulai da turaruka masu tsada. Ita dai har ga Allah ta san ya Kamal bashi da makusa, to amma ita kawai yanzu ne ba ta jin za ta sake son wani ɗa namiji, bare ma ta aure shi ya walar da rayuwarta kamar yadda ya waye ma ku tuna mini mana yayi da ita a baya. Nan suka sha hirarsu, ta je ta siya masa, ta je ta yi wa musu girki ta kawo masa ya ci, sai kallonta yake, domin Nadiya sam jikinta bai nuna ta taɓa aure ba, bare ma har a ce tana da yara guda biyu. Duk wanda ya ganta kallon budurwa zai yi mata. Sai da yamma ta yi sannan ya Kamal ya tafi. A cikin satin ita ma Nadiyan ta shirya ta je gida weekend. Wannan shine karo na farko da ta je gida tun bayan tafiyarta. Lokacin da Amira ta ganta, dariya ta shiga saboda sai da ta ga Nadiyan ta yi kiba, ta yi kyau abunta kamar ba ɗaliba ba. Waya ta yi wa Amir ta ce ta zo weekend shi ma ya zo. Waya ta yi wa Amir ta ce ta zo weekend shi ma ya zo ranar Friday. Kuwa sai gashi ita dai mama duk murna ta cika ta saboda ganin Nadiya ta kwantar da hankalinta, ta yi kyau, ta yi bulbul da ita. Anti Nadiya, ya ana yin rama a school ke kuma kina yin kiba, in ji Amir. Wallahi yaya, ni ma haka na ce, Anti Nadiya kamar ba student ba, mu da muke gida ma ta fi mu kiba. Amira ta cafke zancen tana dariya. Yara kwayi kwa gama dai, Nadiya ta faɗa tana ɗora Fadila akan cinyarta, wadda tunda ta ganta ta je ta kankame ta, ta ki matsawa ko ina. Haka Nadiya ta gama hutunta ta koma makaranta. Ranar Monday da sassafe tunda ta koma kuma ta sake mai da hankalinta akan abin da ta je, wato karatu. Nan ta yi ta raba dare tana karatu tun kafin exam ta zo. Lokacin da suka fara jarabawa kuwa daina bacci ta yi saboda karatu. Bata wuni a hostel, ko da yaushe tana nan a library, domin bata son damar da ta samu yanzu ta wuce ta. A ranar da suka fara exam a ranar ta tafi gida bayan ta ji A ranar da suka gama exam a ranar ta tafi gida bayan ta jibga wasu mama tsaraba da ta kifi daga Wudil. Ba ƙaramin daɗin hutunta ta ji ba, domin tsakanin dawowarta da dawowar Amir kwana 2. Cikin watanni 4 har gidan su Kabir ta je, babu wanda ya yi mata maganar Kabir, haka ita ma ba ta yi wa kowa maganarsa ba. Sumaila ta tafi wurin Umma, Umman Sumaila, can ma ta yi kwana 2 sannan ta dawo gida ta fara shirin komawa school, wato zangon karatu na biyu wanda Bature ke kira da second semester. Yaya Amadi, Yaya Amadi, yaushe za ka fara zuwa university ɗin ne, ko har yanzu baka shirya ba? Wata farar mata ta faɗi hakan lokacin da ta ga shigowar wani matashin saurayi kyakkyawa wanda ke sanye da green ɗin t-shirt da three-quarter ɗin wando iya gwiwarsa. Zama ya a kusa da wata ‘yar dattijuwar mata fara wacce ke sanye da farin gilas tana shirya bit gefenta, kuma wannan matashiyar matar ce wadda ta yi magana da farko, hannunta riƙe da fork tana ɗaukar kankana tana jefawa a baki. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewar suna cikin jin daɗi da hutu, domin tsarin falon kaɗai ya isa ya tabbatar maka da gidan na masu abin ne. Wash Allah, wallahi anti kina takura min da yawa. Matashin saurayin ya faɗa yana ƙoƙarin janye plate ɗin kankanar da ke a gabanta. Kai, wannan yaron daɗi na da kai wallahi iya sharri. Yanzu da ba dan a gaban tsohuwarka aka yi ba, da sai ka kunna min wuta ta ɗauka da gaske ne ko? Hajiya, kina jin anti Siyama ko? Ya faɗa cikin shagwaɓa. Auta na, ƙyale ta, ka yi harkar gaban ka kaji. Yar dattijuwar ta faɗa tana ci gaba da shirya bit ɗin da take yi. Allah hajiya, ke kika ƙara shagwaɓa yaron nan.
Abu kaɗan sai ki goya masa baya, ke kuma hakan ne ba kya so ko? Hajiya ta tambaye ta tana gyara gilas ɗin da ke sanye akan fuskarta. To Hajiya, amma dai yaron nan ai ya riga da ya girma fa, ai ya kamata ki rage shagwaba shi haka. Na ƙi ragewa ɗin. Na ce miki na ƙi na rage ɗin. Juyawa gun Amadi Hajiya ta yi, wanda ya ɗauki remote yana canza channel. Autana, me zaka ci da daddare, tuwo ko me? Hajiya, tuwo zan ci. Tuwon me? Na semo ko na alkama ko kuma na shinkafa? Tuwon shinkafa. Ya ba da amsa yana kallon yayar shi Anti Siyama, wadda ta yi shiru tana faman kallon su shi da Hajiya, domin idan akwai abin da Hajiya ke so a duniya to bayan Amadi ne autanta. Duk a ‘'ya'yanta ta fi son shi, sannan ta fi ji da shi, ko kaɗan ba ta son laifin shi. Tashi yana yin miƙa ya nufi ɗakin shi wanda ke jikin na Hajiya. Ba ƙaramin tsaruwa ɗakin yayi ba, kamar ɗakin mace, komai fes fes ga haɗaɗɗun furnitures. Akan tangamemen gadon shi ya zube yana jawo laptop ɗin shi wadda ke jikin caja ya buɗe. Kwanciya ya tallafo kumatunsa da hannun shi yana latsa laptop ɗin. A can falo ko lokacin da ya Amadi ya tashi ya shiga ɗakin shi, kallon Hajiya Anti Siyama ta yi ta ce, Hajiya, to yanzu dan Allah idan ya Amadi ya tashi aure ya zaki, tunda na ga ya gama karatu kuma gashi ya samu lecturing? Murmushi Hajiya ta yi, ga ɗakin sa nan a kusa da nawa, ai sai su zauna da matar a nan. Haba Hajiya, ai ya yi musu kaɗan. To ba sai ki ta yi ba, ‘yar nema. Tashi Anti Siyama ta yi ta nufi ɗakin Amadi domin ta tsokano shi da abin da baya so, wanda ta san tana faɗa masa za su yi faɗa da shi take a wurin. Turo ƙofar ɗakin ta yi ta shiga, fuskar ta ƙunshe da murmushin tsokana don ta ƙullo ne za ta ƙulle masa. Jin alamun buɗe ƙofa ya sa Amadi ɗagowa ya mai da idanuwansa kan ƙofa, nan ya ga Anti Siyama ta shigo, fuska ɗauke da murmushi. Zama ta gefen gado tana kallon sa, earpiece ɗin da ke kunnensa ya cire ya kalle ta. Yaron nan kana hutawar ka fa, ko da yaushe baka fita ko ina, daga gida sai gida. Iye ɗan auta? To Anti Siyama, ina kike son na rinka zuwa? Club ko hotel? Murmushi ta kai masa duka ya goce. Idan ka kuskura muka gano ka a club ko hotel, ba sai mun karya ka ba. To, tunda ba hakya son na rinka zuwa waɗannan wuraren, ba sai na zama na gida kusa da hajiyata ba. To na je, yanzu dai maganar zai na zo yi maka. Shiru ya yi mata saboda baya son wannan maganar ta yarinyar nan zai. Ita kuma Anti Siyama ta dage ko da yaushe sai ta yi masa maganar ta. Wai anti, ni wa ya faɗa miki ma zan yi aure yanzu ne? Kin san Hajiya ma dai ba za ta bari ne aure yanzu ba, sai nan da wasu shekaru ko? Ai dama ya Amadi ba yanzu ba, sai lokacin yayi. Kawai dai yanzu daurewa za ka yi ka rinka kula ta, kana nuna mata kana son ta har ka samu ka kamu da santa. Wallahi zai tana son ka sosai. To anti, na ji, amma a ƙyale ni ne tunani tukunna gaskiya. Miƙewa anti ta saboda ganin yadda ya haɗe rai, dama ta san baya son maganar Zainab ko kaɗan, amma ita Zainab ɗin ta dage cewar shi take so. To, ka saki fuskar taka mana. Murmushi yayi wanda ya bayyana da kyawunsa, har kumatunsa sai da ya lotsa sosai. Jan lips ɗinsa ya latsa. Anti, dan Allah ki je ma yi maganar wani lokaci. Juyawa Anti Siyama ta yi ta fita tana cewa, ai kai ko da yaushe haka kake, in dai akan maganar zai. Na rasa me yasa baka son yarinyar nan. Yarinya tana son ka, kuma meye ne ma ta rasa a matsayinta na ƴa mace eh? Komawa yake shingida bayan fitar Anti Siyama ya ci gaba da tsara lecture note ɗin da yake son fara gabatarwa a gobe Litinin. Ajiye laptop ɗin yayi ya fita falo wurin Hajiya, nan ya tarar da Anti Siyama bata nan, ta tafi gidanta. Zama ya kusa da Hajiya yana cewa, Anti Siyama, shine har da tafiya babu ko sallama ko? To ai auta na kai ɗin ne na ga kana ta ƙullo da ƙanwar taka. Ƙanwarta shi yasa ba za ku na shiri da ita ba. Hajiya, yarinyan ce fa sam ni bata yi min ba wallahi. To. Murmushi Hajiya ta yi ta kawar da zancen domin zai kanwar mijin Anti Siyama ce, ta daɗe tana fama da raɗaɗin ciwon son Amadi, amma shi kuma baya son ta ko kaɗan saboda bata yi masa ba. Yauwa, miyar me kake so a yi maka ne? Hajiya, ai ni kin san miyata ba ta wuce miyar kuka, musamman ma idan ta ji man shanu. Murmushi Hajiya ta yi, Allah ya bar autana. Magajiya, magajiya. Hajiya ta fara ƙwallawa 'yar aikin ta kira domin ta je ta ɗoro wa Amadi tuwo. Alhaji Nasiru Musa Hamshaƙi ne kuma sananne ne wanda ya yi suna ta fuskoki daban-daban a Najeriya. Ya riƙe mukamai daban-daban, ciki har da babban minista na harkokin ƙasashen waje, daga baya kuma ya koma ambassador na Najeriya a ƙasar Japan. Matarsa ɗaya Hajiya Farida, sai yaransu guda biyar, biyu maza, uku mata. Yasin shine babba, sai Anti Dija da ke binsa, sai Anti Siyama, sai Anti Hamida, daga nan sai ɗan autansu Ahmad, wato Yaya Amadi, wanda haka suke kiransa tun yana ɗan ƙarami. Dalilin da yasa suke kiran Amadi da Yaya Amadi shine tun lokacin da yana ɗan ƙarami sai ya yi ta kuka wai shi ma sai an ce masa yaya, saboda ya ji kowa a gidan yaya ake ce masa ko anti. Da farko Anti Amadi suke ce masa, Hajiya ta hana saboda ta ce ba za a ɓata mata sunan ɗan autanta ba. Gaba ɗaya gidan a ƙasar Japan suka taso, kusan a can ma duk suka yi karatunsu. Sai da mahaifinsu ya rasu shekaru 4 da suka wuce ne sannan suka dawo gidanmu Najeriya. Amma Anti Dija ita har yanzu tana can zaune da mijinta da yaranta guda biyu. Haka ita ma Hamida tana can a ƙasar Turkish ita da mijinta. A yanzu suna nan zaune ne a cikin garin Kano a unguwar Sabuwar Gandu. Ginin gida kaɗai abun kallo ne domin gini ne na zamani kuma na masu hannu da shuni. Amadi bai jima da dawowa daga Oxford University da ke birnin London ba, inda ya yi digiri ɗinsa da master, amma yayunsa sun ce zai sake komawa ya ƙaro karatu domin gidansu na 'yan boko ne na ƙarshe. Hatta yayunsa mata ba sa aure sai sun yi masters, bare kuma namiji. Shi da kansa babban yayansu Yasin matarsa sai da ta gama masters sannan ya aure ta. Shi yasa shi ma Amadi suka ce yanzu ya ɗan huta kafin ya koma. Shi dama kwata-kwata ma babu wanda yake yi masa maganar aure yanzu, saboda a ganin su har yanzu shi yaro ne, tun da gaba ɗaya ma shekarunsa 28 yanzu a duniya. Anti Siyama ce kaɗai ke tsokanarsa da maganar aure, saboda akwai wata ƙanwar mijinta Z da take masifar son shi, duk da Anti Siyaman ta faɗa mata cewar Amadi ba zai aure yanzu ba, domin ita kanta Anti Siyaman sai da ta kai shekaru 30 sannan ta yi aure. Haka babbar yayarsu ma Anti Dija, haka ita ma Hamida sai da ta kai 31, domin su 'yan boko ne, kuma da yake sun daɗe a Turai ya sa rayuwar Turawa suka yi gaba ɗaya, kuma dama ga su farare sol-sol, kyawawa kamar Laraba ko kamar Fulani. Ƙarshen gata Ahmad yana ganinsa sosai, amma kuma duk da gatan da yake samu hakan bai sa ya iskance ba, domin tarbiyyar gidansu tarbiyya ce mai kyau, sannan kuma iyayensa sun tsaya kai da fata sun kula da rayuwarsu. Har yayi Oxford University ya gama bashi da aboki ko ɗaya bare ƙawa mace, domin yayansu ya ce ranar da ya gan shi da mace sai ya targaɗa shi. Tun yana shekararsa ta farko a jami'a Yasin ya yi masa wannan gargaɗin, shi yasa babu ruwan shi da mata, asali ma ko kula su baya yi, duk da yana ganin su a school fal da su da yawa 'yan mata suna cewa suna son shi saboda yana da kyau, amma baya shiga harkan su kwata-kwata ma. Shi bai taɓa ma yin budurwa ba, domin yayansa ya ce masa ba zai masa aure yanzu ba sai ya mallaki hankalinsa da abun hannunsa yadda zai iya kula da kanshi da iyalansa. Sannan idan ya tsaya kula 'yan mata, kai shi za su yi su baro shi. Domin wannan dalilin ne ma yasa Amadi baya kula ko kada ƙawaye ne da abokai, sai kawai cousin ɗinsa, domin mahaifinsu ɗan asalin Kano ne, Nasarawa Local Government. Hajiya kuma 'yar Borno ce, wato jihar Borno dai, jihar Borno da kuka sani, Borno. Aha. Ranar Monday Amadi ya shirya ya saka manyan kaya blue ɗin yadi mai tsada da takalmin baki ya fito. Autana, ita hular kuma? Autana, ina hular kuma? Ai ya kamata ka saka hula saboda kar ɗaliban naka su raina ka. Hajiya ta faɗa tana zuba masa breakfast. Kan shi ya shafa, ya samu ya shafa hular ɗin suman kansa, sannan ya kalli Hajiya. Wallahi Hajiya, ni ban san saka hula gaba ɗaya. Daurewa za ka yi, autana. Ka sani ma ko ka samo matar a can. Dariya ya je ya ja plate ɗin farfesun kayan ciki ya fara ci. Yana cin abincin suna hira da Hajiya har ya gama, ya je ya ɗauko blue ɗin hula kalar yadin da ke jikinsa ya saka, yawa Hajiya sallama ya fita. Yana riƙe da laptop ɗin shi da iPhone ɗin shi. Wata rantsatsiyar mota sabuwa fil ƙirar BMW 7 New Series ya buɗe ya shiga, kalar ta black. Nan ya fita daga gidan ya samu KUT Wudil, wato University of Wudil. Kasancewar ya iya gudu a mota ya sa shi zuwa da wuri, domin a ƙa'idar timetable ɗin ɗaliban da zai yi wa lectures ƙarfe 10 ne daidai. Ƙarfe 9:55 ya shiga cikin makarantar, ya je admin block ya ajiye motarsa ya fito yana riƙe da iPhone ɗin shi. Daidai lokacin da Nadia ta fito daga admin ɗin, tana sanye da baƙar riga doguwa mai stones a jiki, ta yi rolling ɗin jangele.
Karab idanuwansu suka haɗu da juna. Ɓata rai Nadiya ta yi, yayin da shi kuma Ahmad ya tsaya ya zuba mata manyan CZI ɗin shi. Kun ga, kar ku ƙaryata abin da ba ku gani ba, a gabana aka yi fa. Ton. Wannan tsayawan da nema tsawon 'yan sakwanni ne suka ɗauka suna kallon juna, shi yasa nema na siya tsawon 'yan sakwanni, kun ji ko? A haka idanuwansu ya sarƙe da na juna. Nadiya ce ta yi gaggawar ɗauke idonta daga cikin nasa bayan ta sake tamke fuska tamkar wanda ta ga maƙiyinta. Binta da kallo Ahmad ya sake yi bayan ta wuce shi, tana mai yin ɗan siririn tsaki domin ta tsani ta ga namiji yana kallon ta yanzu. Wucewa ta yi ta nufi ajinsu, dama timetable ta je ta gano. Rufe ƙofar motar shi ya yi, ɗauko wayar shi ya kira class rep ɗin waɗanda zai yi wa lecture ɗin. Cikin makarantar ya nufa ya ta san ajin da ɗaliban ke zaman jiransa. Nadiya tana zaune ta dukufa tana neman bironta a cikin jakarta Ahmadu ya shigo. Jin ajin ya yi shiru, kowa ya natsu, ya sa Nadiya ɗagowa, nan suka sake yin ido huɗu da shi, gabansu ne ya faɗi a tare a lokaci guda. Mamaki ne ya kama Nadiya saboda jin gabanta yana faɗuwa saboda kawai sun haɗa ido da wannan malamin. Ɗauke idonsa ya yi ya nutsu saboda duk ɗalibai sun zuba masa ido, shi kaɗai kawai suke kallo. Cikin natsuwa ya yi musu sallama, abin da ya yi matuƙar burge ɗaliban. Nan ya fara bayani a natse daga nan dangane da course ɗin da zai ɗauke su, sannan ya ce kafin ya fara zai so kowa da kowa ya gabatar da kanshi. Ciki kuwa har da shi, don haka ya fara da kanshi cikin ƙwarewa da wayewa ta masu ilimi. "I am Ahmad Nasir." Sannan ya nuna wani da ke zaune a gefensa na dama ɗin gaba, alamun shi ma gabatar da kansa. Nan ɗaya bayan ɗaya kowa ya fara miƙewa yana faɗar sunan shi. Duk Ahmad ya ƙosa a zo kan Nadiya domin yana son ya ji sunanta. iPhone ɗin shi ya kunna ya ɗaura a kan stand ɗin da yake tsaye, ya fara ƙoƙarin lalubo lecture note ɗin da ya shirya. Yana ɗagowa sai ganin Nadiya ya kawai ta zauna, na kusa da ita zai tashi, nan ya dakatar da shi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Sorry, ke mai sunanki?" Sai da ta haɗe rai sannan ta yi magana, "Nadiya Mu'az." Yadda ta yi maganar a hankali ya sa bai ji ba, kawai dai ya ga leɓenta ya motsa. "Sorry," ya sake faɗa yana kallon ta. "Nadiya Mu'az." ‘Yan ajin suka maimaita da ƙarfi, nan ya jijjiga kai. Haka ɗaya bayan ɗaya suka gama gabatar da kansu. Course outline ya zayyano musu, sannan ya ɗauki pick topic. Ya ɗauki topic guda ɗaya ya fara yi musu bayani a kai. Komai nashi yana yi ne cikin natsuwa, babu hayaniya, dama kana ganin sa kaga mai cikar kamala domin yana da siffa ta mutanen kirki. Kowa a ajin sai da Amadi ya burge shi domin turancin shi kaɗai abin burgewa ne, irin yadda yake fitar da kalmomi ba kamar Sadiku ba. Tsawon awa 1.5 ya ɗauka a cikin ajin sannan ya fita bayan ya amsa tambayoyin ɗalibansa. Tun da ya fita zuciyarsa take nuno masa hoton Nadiya, har ga Allah shi dai bai taɓa ganin wata halitta wadda ta ɗauki hankalinsa lokaci ɗaya kamar Nadiya ba. Gaba ɗaya ta tafi da tunaninsa wanda har yanzu bai gane abin da hakan yake nufi ba. Har ya je admin block ita kawai yake gani a cikin idanuwansa. Ofis ɗin shugaban makaranta ya je sannan ya shiga wurin sauran lecturers ɗin waɗanda yake da alaƙa da su 'yan department ɗin da yake, suka gaggaisa ya fito. Jikin motar shi ya tsaya ko zai sake ganin Nadiya, amma bai kuma ƙara ganin ta ba. Babu alamunta, gashi yana ta tsaye rana sai dukan shi yake yi. Buɗe motar shi ya shiga, haƙuri yayi ya tafi, amma kuma zuciyar shi cike da ɗaukan hotunan Nadiya da ta yayi ya tara, wanda ni karan kaina ban san sanda ya tara su ba. To, masu saurare, Hausawa sun ce laifin surutu a kawo a dakatar da shi. Ta, suka mabare bare suka ce laifin daɗi ba a tara ba a fara ci. Na fassara musu. Laifin daɗi ba tara ba a fara ci, to ku kuma kamun nan ku fara cin daɗi ku tara shi tukun. Dama an ce, Bature ne ya ce ko, never, never, never give up. Commentarin wani wasa da na ji a Ingila. Kawai ana cikin suburbuɗan mu takwas, kawai sai muka rama takwas ɗin muka ƙara takwas. Sai kawai commentary ya ce never give up. Ya ce a kan nai karya fa.
Mafarki nake, Allah mafarki nake, ba da gaske bane. He da safe na barka. Ɗazun mafarki nake ni, ba da gaske ne ba. Kun gani ustaz ne, ba na karya. He da safe mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Shi lokaci dama baya jira. Saboda haka kar ka yi wasa da damar ka, ka ɗan daddamo sai ka dama ko da kunun gyaɗa ne babu suga an ka dama za ta yi daɗin shawuwa. Saboda haka bakin ƙoƙarin ka kai wurin ganin ka yi ƙoƙari a lokacin ka. Saboda haka ni Sadiq Namiji nake ce muku mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance, wato littafi na 8. Lalle kan mijinta sirrinta, bari mu gani dai to. Shin zai tabbata mijinta sirrinta koko? Bari dai mu gani, wancan kan dai an rabu da shi an gama. Har ila yau fa kada ku manta fa, idan fa ka dan samu matsala fa ku tinka min a comment section. Sadiq Namiji One Official. Mijina Sirrina, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da marar da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi.